Abin da ya faru a Gini Bissau yanzu ma yana nema ya faru a ita kanta ƙasar nan ta a Benin, wanda sojawan ƙasar suka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar juyin mulki, wanda kuma a taƙaice aka daƙilar da ƙudurin nasu na yi wa shugaban ƙasar juyin mulki, a dangane da ganin cewa lallai babu shakka akwai wata babban maƙarƙashiya akan irin juyin mulkin da suke so su yi masa. Wasu mutanen na ganin cewa kamar wannan juyin mulki da aka so a yi wa shugaban ƙasar na Benin ya kasance yanayin yadda ake zargin shi kansa shugaban ƙasar na Rasha ne, wanda ake ganin kamar shine da hannu a dangane da duk irin abubuwan da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Benin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da warware zare da abawa, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lai babu shakka yau yau ɗin nan aka tashi da yunkurin yi wa shugaban ƙasar Benin juyin mulki, sai dai kuma an dakatar da hakan, wanda ake zargin waɗansu sojawa guda uku na cikin ƙasar waɗanda ya kasance ake ganin cewa su ne waɗanda suke da wuƙa da nama da kuma alhakin yin wannan juyin mulki, wanda a daidai wannan lokaci aka yi yunkurin dakatar da hakan kuma hakan ya dakatu. Ba za ka hana masu yin zarge-zarge yin zarge-zarge akan irin abubuwan da suka shafi ɓangaren haifar da juyin mulki a cikin ƙasashe mabambanta ba, kamar yanzu yanda ba a hana masu yin zarge-zarge a dangane da juyin mulkin da aka nemi a yi wa shugaban ƙasar ba. Lallai babu shakka wannan yake nuni da cewa ita kanta ƙasar yanzu haka tana cikin haɗari, wanda ko da wane lokaci su kansu sojawan ƙasar sa iya yi mata juyin mulki. A yanayin nazari da tunani na mutane suna ganin cewa dama ai ƙasar tuni tana cikin wani hali na ganin cewa lallai babu shakka za a iya kifar da gwamnatin ta, duba da yanayin yadda waɗansu sojawan ba sa da ƙudurin ganin cewa sun ci gaba da tafiya da gwamnatin demokaradiyya, saboda irin canjin da suka gano ita kanta gwamnatin soji tana bayarwa, wanda suka yi koyi da shugaban ƙasar a Burkina Faso da kuma shugaban ƙasar Niger da kuma shugaban ƙasar Assimi Goita, wato dai shugaban ƙasar Mali, ga baki ɗayansu shugabannin ƙasashe ne, haka zalika a mulkin soji, wanda kuma suke ta samun ci gaba a dangane da al'amuran su ne da kullum na ci gaba da gudanar da ayyukan a cikin ƙasashen nasu. To duka duka dai wannan kenan masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.